Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ya tsallaka ya zaƙulo masu kallon dambe. A wannan rana ta Alhamis wanda ya daidai da 16 ga watan 5 shekara ta 2024. Muna tare da Idris Ɓamɓarewa, wato mai gidan damben jihar Nasarawa da ke nan Maraban Nyanya. Kuma a wannan rana za mu so mu ji irin wasan da Idris Ɓamɓarewa ya haɗa a wannan sati domin burge 'yan kallo, wato masu kallon dambe a nan jihar Nasarawa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Idris Ɓamɓarewa, barkanka da shigowa wannan zaure.
Ya barka da Aliyu Muhammad.
To Ɓamɓarewa, a wannan sati za mu ce ranar Lahadi mai zuwa kenan ka haɗa wasa, wasanni ɗaya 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 har guda huɗu, kuma wasanni wanda zai ɗauki hankalin duniya. Na farko ka haɗa wasa tsakanin Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda na ɓangaren Jamus da kuma garkuwan kurma daga ɓangaren Gurmaɗa. Dambe ne na naira 100,000, haka ne? Sai ka haɗa dambe tsakanin Sabon Gundumi wanda ake kira Shagon Bahagon Buma daga ɓangaren Gurmaɗa da shi da Autan Sani gidan ɗan Kande wanda yaro wanda yake ɓangaren Jamus shi ma dambe ne na naira 100,000.
Da Autan Sani gidan ɗan Kande.
Sai damben da ka haɗa tsakanin Ramadan Garba Ramadan daga ɓangaren Jamus da Autan 'yar biyar daga ɓangaren Gurmaɗa. Haka ne? Shi ma dambe ne na naira 100,000. Sai dambe na ƙarshe wanda ka haɗa tsakanin Ilele Shagon Garkuwan Mai Caji. Haka ne?
Dambe na ƙarshe shine Autan Kudawa da ɗan Aliyu na Arewa.
Eh, Autan Kudawa da ɗan Aliyu Arewa. Autan Kudawa daga ɓangaren Kudu da kuma ɗan Aliyun ɗan Shago daga ɓangaren wato Jamus. To wannan dambe shi ma na naira 100,000 ne, za mu iya cewa dambe na naira 400,000 kenan ka haɗa a wannan gida naka.
Saka manta na 500,000 ne, sai Manu kuma da ɗan Mage.
Emmanuel Shagon Garkuwan Cindo daga ɓangaren wato Gurmaɗa shi ma da ‘yar mage baki daɗin goyo daga ɓangaren, shi ma dambe ne na naira 100,000. Damben da za mu ce za mu iya cewa dambe na naira 500,000 kenan duka, wanda dambe ne wanda zai ɗau hankalin al'umma a wannan faɗin Najeriya. Ɓamɓarewa, wane ƙarin haske za ka yi wa masu kallo, musamman masu kallon da suke jihar Nasarawa, jihar Kaduna da kuma birnin tarayya Abuja har da jihar Neja? Wane ƙarin haske za ka yi mana?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Ɓamɓarewa, a sarkin yaƙin AA Sule, sarkin yaƙin kuma ƙungiyoyin damben Najeriya gaba ɗaya. Abin da ya sa hankali na ya dawo cewa in sa wannan wasa, a duk lokacin da kake business kana ƙoƙari ya za a yi business ya ci gaba, kuma ya za a yi kai mun mutane abin da zai zama to mai kyau. So shi supportan kallon dambe ba wani abu yake so ba, yana so ko da yaushe kamar abin da zai ji daɗi. To kuma me zai ji daɗi shine in ya zo gidan damben ka ya biya kuɗin shi a mai damben da yake so. To alhamdulillahi wancan sati mun karɓi kuɗin mutane, suna ganin ma kaman an takura musu. Amma daga baya da suka ga damben da ake yi sai suka ji daɗi, suka ga lallai lallai wannan kuɗin ma da suka bayar ba wani abu ne ba. To kuma ni ko da yaushe ina ƙoƙarin wasan da aka yi wannan satin, to sati mai zuwa ma a yi wanda ya fi shi. To alhamdulillahi in ka kula wancan satin ai dambe ne wanda aka yi na gasa guda huɗu. To amma wannan satin sai na ce a tunda an yi guda huɗu yaya za a yi? Sai na ƙara ya zama to guda biyar wanda in Allah da wannan satin za a yi shi.
Ya zama guda biyar.
A damben da za a yi wanda zai ɗauki hankali sosai wanda kuma jama'a za su ji daɗin wannan damben shine wannan shahararren yaron da ya taso a yanzu a wannan iska mai hura a Gurmaɗa, shine Garkuwan Kurma. Sai na ga waye ya kamata in haɗa su.
Yaron da aka ce ya buge ‘yar mage har kisa kusan uku a damben da aka fafata a jihar Katsina ko?
Eh, sai waye ya kamata in haɗa? Sai na tambayi 'yan kallo, 'yan kallo suka ce to a haɗa shi da Garkuwan Bahagon 'yan sanda.
Alhassan.
Alhassan. To alhamdulillahi sai aka haɗa damben da Garkuwan Bahagon 'yan sanda, sai 'yan kallo suka yi ihu kuma suna son damben. Sannan akwai wannan yaron Autan Sani gidan ɗan Kande, sai na haɗa su da Sabon Gundumi. Saboda muna yi muna ɗago su ma matasa. Saboda idan manyan suka kwanta sai mu ɗago matasa. Autan Sani gidan ɗan Kanden nan akwai dambe wanda damben shi ya wuce duk yadda ake tsammani. To amma idan ba a fito da shi ba waye zai san shi? Sai muka fito da shi muka haɗa shi, shi ma Sabon Gundumi a gefen Gurma da yake shi ma damben shi mai kyau ne, ya kamata mu fito da shi a ga damben shi, shi ma sai muka fito da shi aka haɗa. Sai kuma aka ce ai Auta biyar ɗin nan fa Yanzu duka ya buge Jamus, ya buge Kudawa da suke nan. To waye ya kamata a ɗauko mai? Sai yan kallo suka ce to a ɗauko musu Ramadan. Sai na ce to Autan 'Yar Biyar da Ramadan su ma su yi dambe.
Wanda daman dambe ne na neman fansa.
Dan alhamdulillah.
wanda shi Ramadan ya ce kisa biyu a Autan 'Yar Biyar babu ramawa.
To Shi kuma Autan 'Yar Biyar ya ce shi ya shirya a yanzu ba Ramadan ba, ko Autan Ɗan Bunza ya zo yanzu da shi ma yana yi.
babu fansa.
To shine na ce to su ma a sa musu ₦100,000. Sai muka ƙara komawa kuma muka duba gefen kudu. Autan Kudawa da shi da Ɗan Aliyu na Ɗan Shago su ma muka sa musu ₦100,000. Kaga shi ma wannan dambe dambe ne wanda zai ɗauki hankali. Eh? To sai muka ƙara komawa muka ƙara dubawa Manu Garkuwan Cindo da shi da 'Yar Mage su ma muka sa musu naira dubu ɗari.
Daman dambe ne wanda ke cike da ƙalubale wannan wasa.
To alhamdulillah, to damben da ya kamata dama mu sa kenan. To a da dambe shida za mu yi, saboda shi ma Dogon Messi ya ce shi ma zai yi dambe da Ilele. To akwai su Garkuwar Yahaya ta Rasa, su ma da su yi dambe, wannan dai ba na gasa ba ne, sai sati mai zuwa za a ƙarasa musu. Amma sannan ga Autan na Aisha, ga su Bahago Autan Mamman. Kaga dai yan dambe su Shamsun Auta, su Ɗan Bici, sauransu. Bahago 'yan sanda ma shi kanshi ya ce yana nan a hanya yana zuwa. Saboda dambe ne za a yi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, za a yi dambe kamar guda 20 na manyan 'yan dambe tatattu. Matasa kuma za su yi dambe kamar dambe 10. Ina ji ko Aliyu, za a yi dambe ne wanda ba a taɓa yin irin shi ba a wannan sati.
Ɓamɓarewa mutane da yawa suna magana game da irin wannan wasanni da kake sawa. Wasu wasan suna kokawa cewa idan ka sa sai sati ya zo sai a ga kuma ba a yi wasan ba. Misali kamar wasan Dogo Mai Takwasara da shi da Ilele wanda aka ce za a yi. Wasan Alasan shi da Bahagon Zayyanu. Mutane sun so su ji bayani daga bakinka menene ya hana wannan wasa ɗin?
A maganan Mai Takwasara da Ilele, Mai Takwasara ya ba da uzuri akan ɗan matsala da yake da shi, sai wannan satin Allah da zai shigo. To kuma mun saurari uzurin shi. Haka kuma shi ma Bahagon Zayyanu ya ce a yi haƙuri, shi ma yana da wata uzuri. Ba yiwuwa in sa wasa, idan 'yan wasan nan sun zo dole a yi shi. Idan ɗan wasa bai zo ba kuma za mu musaya wasan, saboda ai ɗan kallo damuwan shi ya ga wasa. Ba zai yiwu ba dole kawai mu raja a kan ɗan dambe ɗaya, ah to na sa maka wasa baka zo ba, dole in haɗa da wani. Saboda haka don Mai Takwasara bai zo ba wani zai dambe. Kuma in ya ba da uzuri dole a saurari uzurin shi. Saboda yau kana iya shirya abu gobe Allah ya canza lamarin shi. Allah shi kaɗai yake yadda ya ga dama. Saboda haka wannan mu ba yin mu ba ne ba. Kuma sannan ba zai yiwu ba mu sa wasan mutum ba mu sanar da shi ba kuma ko bai sani ba. Dukansu da saninsu kuma da niyyar lalle da su. To amma ba zai yiwu mu sa su lalle dole sai sun zo ba. Amma ko ba su zo ba za a yi wasa a madadinsu kuma za a yi wasan da zai burge 'yan kallo. Saboda ai alkawari muka yi wa 'yan kallo.
Kusan wasan da kake sawa a wannan gidan wasa naka wasa ne wanda yake ɗaukar kuɗaɗe da dama. Misali wancan sati an yi wasa na kusan 500,000, wannan satin ma za a yi wasa kusan 500,000. Me yake jan hankalinka wajen fitar da irin wannan kuɗi ka sa yaran nan domin wasa?
A ba raba a ringa yin dambe ba, damben 100,000, damben 200,000, to yanzu mun canza, dambe ya zama kuɗi. Shi ya sa muka mai da gate ɗin ma 1,500. Saboda menene? Daga cikin wannan kuɗin za a samu a sallami 'yan wasan da wurin kwanciyarsu da lafiyarsu da yadda za a yi wasan a gudanar da shi lafiya a tashi lafiya. Wannan wasan ba wai muna yi don mu samu kuɗi ba ne ba, muna yi ne saboda ci gaban wasan. Ko ba gaskiya ba ne ba, saboda wasan nan yanzu in baka sa kuɗi ba ma ba za ta yiwu ba. Duk ƙungiyar dambe ma yanzu in dai ba zai sa kuɗi ba ba zai yi ga dambe ba. Yanzu Ɗan Liti ba miliyan 2 ya sa ba? Da ai miliyan 1 yake sawa. Kaga ai wasan ta fara ci gaba kenan.
Katsina ma sun saka miliyan 2.
To
Mutane za su ce wai ko don saboda tashin dala ne kuma kuka tada abun.
A ba maganar tashin dala ba ne ai, kai tunanin 'yan wasa nawa za su buga wannan wasan.
Eh. Eh. Eh.
Sannan kai tunani nawa ɗan wasa zai ci, nawa kuma kuɗin mota da zai taso. Idan ɗan wasan nan yana jihar Kebbi ne, da 10,000 ko 8,000 zai kawo shi. Yanzu daga jihar Kebbi zuwa nan sai ka biya 20,000 da wani abu. Da abincin da zaka ci. Nawa zaka zo ka samu? Idan kai wasan nan nawa zaka tsira da shi? Sannan akwai iyaye, akwai 'yan uwa, akwai iyalai. So ita rayuwar tana ƙara tsada kuma kai ma kana duba me ya kamata ka yi.
Wannan wasa da ka haɗa kusan guda biyar, za mu iya cewa ya wasan zai kasance wajen abin da ya shafi kisa, ko kuma dai damben in bata kisa ba za a maimaita da yamma ne, ko kuma damben in suka yi turmi uku babu kisa zai zama an raba musu wannan kuɗaɗe wanda suka buga wasa?
A gaskiya Aliyu, ya kamata a ce yanzu ka daina mana wannan tambayar.
To ai mutane suke tambayan, ba ni nake tambayan ba.
To ai su wayannan mutanen su ma sun san cewa shi fa dambe kisa zuwa take. Rashin kisa kuma zuwa take.
Wai mutane suna cewa wai kisa suke so, ba wai ba kisa ba.
Ah, ni kaina ni kaina da na ɗauki kuɗi.
Dole a bara ka ji mana, mutane abin da suke cewa dole in aka haɗa jarumai biyu a waje, to dole a fidda a cikin jaruman nan, dole a fidda zaki ɗaya. To abin da mutane suke cewa shine idan aka sa damben gasa dole ɗaya ya faɗi. In ɗaya bai faɗi ba dole dai sai an fidda waye jarumi a ciki.
Aliyu, ni fa ba bakon dambe ba ne, shekara na 20 da wani abu ina wannan harkar.
To
Akwai damben da duk yadda kai ba zai kisa ba. Tunda ai time ne da damben. Hutu minti dambe minti 3, hutun minti 2. Dambe minti 3, hutun minti 2. An yi haka sau uku. Me ake son a yi?
Akwai wanda ya yi comment yake cewa me isa in aka yi turmi uku babu kisa, me yasa ba za ka shata layi ba ka ce to duk wanda ya tsallake wannan layin yanzu shi aka ci?
To mun zo ƙirga point kenan. Idan mutum ya gane za a yi wannan.
A'a, idan aka yi turmi ukun babu kisa misali, in aka an caku turmi uku babu kisa, to domin a fidda gwani sai ka shata layi ka ce wannan layin shine wanda a turmi na huɗu kenan wanda ya tsallake shi an ci shi, to kaga dole a nan za a samu gwani, dole ɗaya ya zama shine winner.
To shi ma shawara ya kawo.
Eh.
Shawarar nan kuma da ya kawo ba za mu yi shi yanzu kai tsaye ba, sai mun duba. Ko ba ka ba ne ba? Amma dai wanda yake faɗa yana ta ba da ɗan wani abu. Yana taimakawa ko kuma yan gayyan shodi ne kawai.
A'a to ai ƙila shawara ba sai kana ba da wani abu ba. Ka ba da shawara ba ai wani abu ne.
A ya kamata ya ba da wani abu. A shawara kawai babu wani abu ai labari ne. Yana ba yan dambe wani abu ko kuma yana ba makaɗa ko kuma yana ba ƙungiyoyi wani abu.
Eh. Eh. Ka san wai Bahaushe ya ce gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba.
Kawai ba ka ba da shawara. Eh to shawarar nan nashi bari za mu duba.
Eh.
Ai ana iya duba.
Ɓamɓarewa, wannan wasa da ka sa za mu iya cewa wasa ne kamar yadda muka gaya duniya zai ɗau hankalin ƴan kallo. Kuma wasa ne wanda duniya tana so ta gan shi, musamman damben Ramadan, Garba Ramadan da Autan FBI. Dambe ne wanda duniya tun da aka yi shi a Kano kusan za mu iya cewa kusan shekara 1 zuwa 2 har yanzu ba a sake maimaita wannan damben ba. Ga shi ka sa shi a wannan gidan dambe naka. Eh, wancan sati ka karɓi ₦1,500. Wannan satin ka sako ƙasa ne ko kuma dai iya nan a 1,500?
Ai dambe ya kusa ma ya dawo 5,000 5,000.
To.
Duk yanda kake tsammanin dambe
Eh.
ya wuce duk yanda ake tsammani, tunda kaga yanzu in ma da kana kama ma ɗan dambe hotel na 2,000 ne, 3,000, yanzu hotel ya zama 7,000, 8,000.
Mm.
To kana lissafi ga hotel, ga kuɗin abincin shi, ga lafiyan shi, ga kuma abin da zaka ba shi. Ɗan dambe ba zai tashi ba ya taso daga gidansu ya zo haka na kawai. Akwai wanda zaka ba 100,000, akwai wanda zaka ba 150,000, akwai wanda zaka ba 80,000, akwai mai 50,000. Duk a ina ake samun wannan kuɗin?
Mm.
Ba wani wanda yake taimaka mana. Babu ɗan kallon da yau zai cire miliyan 1 ko 500,000 ya ce gashi na taimaka maka a matsayinka na ƙungiyar dambe. Sai ka yi sa'a.
Mm.
Ko ba gaskiya ba ne ba? Amma yau da za a samu mutum biyu zuwa mutum uku, wannan ya ce ga 500,000, wannan ya ce ga miliyan 1, a na ga dama ba a shiga kyauta. Na rantsewa da Allah Aliyu Muhammad, idan zan samu wannan taimakon zan ce to yau gate ɗin nan na bashi kyauta kowa ya shiga.
Mm. Ya zama free, ya zama free gate.
Free gate wallahi a shiga. Ai jama'a muke so.
Mm.
Mun fi son gida ya cika. Duk wani ƙungiyar dambe yana so a ga gidan shi ya cika.
Mm.
To mu ba irin wannan ƙaryar muke so ba a ce a gida ya yi belbela kawai babu kuɗi, a'a.
Mm.
Kuɗin a samu a rabu da mutanen lafiya don gobe su dawo.
Yanzu Ɓamɓarewa, abin da wannan magana ka yi lauje cikin naɗi ka karkace.
Eh.
Abinda mutane so suke so su ji.
Eh.
A'a, kuɗin yana nan a 1,500 ko kuma ka sauko?
A'a, yana nan mana, ba ga na ƙara damben ba.
1,500.
Eh mana, na ƙara damben ma ai.
Mutane suna ta ka tsawwala musu wancan sati.
A to sawwala kama sawwala ai kama take.
Mm.
Idan ka ce an sawwala maka, kaga akwai inda za a maka dambe ɗaya biyu. To mu nan fa dambe ake ba iyaka.
A guda biyar.
Eh, to kuma ya za a yi?
Kuma maybe kana la'akari da zunzurutun kuɗin da ka sa.
Kuma kafin a sa dambe biyar nan fa sai ya yi dambe 30 ko 40.
Mm.
Sannan wayannan mutanen da ba su damben gasan zai yiwu mutum ya ringa wahala sati guda yana dambe don bai buga damben gasa ba ka bar shi haka kawai.
Mm. Mm. Mm.
Dole ka ba shi wani abu.
Eh, Ɓamɓarewa, abu na kusa da na ƙarshe za mu iya cewa wannan wasa wasa ne wanda yake jami'ai na gwamnati suna son wannan wasa. Eh, akwai lokacin da kake tunanin za ka gayyato jami'an gwamnati, musamman gwamnatin jihar Nasarawa, musamman abin da ya ɓangaren da ya shafi sport, irin su kwamishinan wasanni, irin su ministan wasanni, domin ƙara haɓaka wannan gidan dambe naka? Kusan za mu iya cewa al'ada ce ta Bahaushe wanda a cikin al'adar Bahaushe yanzu ita ce al'adar da ta fi tasiri a al'adar Bahaushe shine dambe.
Wannan muna cikin wannan ready, sannan kuma Alhamdulillah, in baka manta ba, kwamishinan wasanni ya zo bara, kuma bana ma muna da shirye-shiryen za mu zo mu gayyace shi saboda ya zo ya taya mu da ba da shawarwari da addu'o'i da kuma ganin ci gaban wasan. Ni coach ne na dambe a jihar Nasarawa, kuma ina tare da su a ministry. Kuma alhamdulillah, in masha Allahu, wannan wasa dai kowa ya san jihar Nasarawa cibiya ce ta dambe na Najeriya gaba ɗaya. Idan ka ƙirga gidan dambe ɗaya, biyu, sai ka sa Nasarawa uku na uku, ko kuma ma a kira ta na ɗaya. Saboda ai ni ban yarda in koma baya ba. Kana eh ka kira Nasarawa ba kafin ka je wani wuri.
Ɓamɓarewa, wasu jihohin suna sa wasa na karrama irin gwamna ko kuma damben gwamna ko kuma damben sarauta ko wani abin da ya kama da haka.
Ni ma ina sawa.
Jihar Nasarawa tana da tunanin sa dambe na gwamnan jihar Nasarawa ko kuma na.
So nawa aka yi? Ina ga wantuwa kake yi. Yanzu sai dai ka ci a ƙara. Muna yi. Kuma yanzu sai dai ka ci a ƙara. Kuma ƙarawa za mu ci gaba da yi. Ai Aliyu, a zamani goma sarki goma zamani goma. Duk lokaci duk wani wanda ya zo muna tare da shi. Mu kowa namu ne. Kuma alhamdulillah za mu ci gaba da gudanar da wannan wasanni. Mu dai mun fatan mu a taya mu da addu'a. A taya mu da addu'a, kuma in Allah da 'yan wasa fa sun ci gaba da zuwa kenan. Saboda ɗan wasa yana son kyautatawa da kuma jajircewa. Sannan mu mun jajirce kuma mun ɗaure sosai.
Ɓamɓarewa, abu na ƙarshe game da wannan wasa, me za ka gaya wa masu kallo?
Abin da zan gaya wa masoya kallon dambe, in dai dambe kake so, wallahi ka zo Maraba. In dai dambe kake so, ka zo Maraba kalli dambe. In kuma labari kake so, to shikenan. Amma in dai dambe ne yanzu a wannan iska mai horawa, ka zo Maraba ka kalli dambe.
Ganin cewa damben ta tattara kayan ta dawo jihar Nasarawa.
To ai ba da wasa muke yi ba. Dukkanmu da gaske muke yi. Daga mu da 'yan jaridan da 'yan damben da makaɗanmu da kowa da gaske muke yi. Kuma 'yan kallo da suke mana addu'o'i da masu ba makaɗanmu guduma da masu ba 'yan jarida guduma da masu ba 'yan dambe guduma, muna muku fatan alheri, muna muku godiya. Kuma jama'a a yi tururuwa, in Allah ya so da wannan satin sai ya fi satin da ya wuce. Kuma mutum ya zo da wuri, in baka zo da wuri ma baka samu wurin zama ba, masha Allah.
Kuma masu kallo, za mu iya cewa wannan wasa da aka haɗa a wannan gidan dambe Ɓamɓarewa, kamar yadda muka gaya muku, wasa ne ɗaya ɗaya har guda biyar. Damben farko za a fafata tsakanin wato sabon gundumi wanda ake kira Shagon Bagon Buma da shi da Autan Sanin Gidan Ɗan Kande, dambe na ₦1,000. Sai dambe na biyu wanda za a fafata tsakanin wato Ilele shagon wato tsakanin Manu Shagon Garkuwan Cindo daga ɓangaren Gurmaɗa da shi da ‘Yar Mage Baki Daɗin Goyo daga ɓangaren Kudu. Dambe na uku kuwa za a fafata ne tsakanin wato Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Jamus shi da Garkuwan Kurma daga ɓangaren Gurmaɗa. Dambe na huɗu kuwa za a fafata ne tsakanin Autan Kudawa daga ɓangaren Kudu da shi da wato Ɗan Alin Ɗan Shago daga ɓangaren Jamus. Sai dambe na ƙarshe, Ɓamɓarewa, wanne ne ma?
Ramadan Garba Ramadan.
Mun faɗi na Ramadan.
Da shi da Auta biyar.
Eh, mun faɗi na Ramadan Garba Ramadan.
To damben kenan guda biyar.
To masu kallo, kada ka bari a baka labari, kada ka bari kallo ya barku a wannan gidan dambe na Ɓamɓarewa ranar Ladi mai zuwa. Kamar yadda muka gaya muku, yau muna 16 ga watan 5 shekara ta 2024. Don haka kar ka bari a baka labari, kar ka bari kallo ya barka.
To ai akwai abin da muka bari a baya. Wannan satin Sanin Gidan Ɗan Kande shi ma yana zuwa.
Sani kansa.
Sanin Gidan Ɗan Kande ya ce shi ma Ya ce shi ma ba za a bari a bashi labari ba.
Autan Fafa kenan.
Ya ce shi ma a gaya wa 'yan kallon Maraba da Nasarawa da Abuja gaba ɗaya, shi ma yana zuwa wannan gida in masha Allah.
Wannan satin ma ƙila shi zai hora rabon.
Eh, Sanin Gidan Ɗan Kande tun ranar Asabar shi zai hura wasa har zuwa ranar Lahadi. Eh, masha Allah.
Masu kallo, kun ji, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya barku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Mun gode.